الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan karatu da ba zai ɗauki lokaci mai tsawo, wanda na sa masa take da suna "Ko dai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauki mataki ko kuma ta faɗi", zan faɗi dalilan da ya sa ni yin wannan karatu. Abu na farko da nake so in tattauna a kansa shine muhimmancin zaman lafiya. Zaman lafiya yana da muhimmanci kwaran gasken gaske. Wannan ya sa Annabi Ibrahim da ya tashi ya roƙa wa garin Makka, ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya garin Makka ya zamanto amintacce. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. Ya ce Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zamanto amintacce. Yana daga cikin abubuwan da zamu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya goranta wa Quraysha a matsayin ni'ima da ya musu. Ya ce musu falyabudu rabb hadha albayt, ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da ku daga yunwa, sannan ya awa amanahum min khawfi, ya amintar da ku daga tsoro. To tun da kaga Allah yana lissafa shi a matsayin ni'ima ga wasu mutane, ƙasa a ce tana zaune lafiya, wannan ba karaman ainihin wato ni'ima ba ce. Da haka ya kamata mutane su sani, duk wata mai harka ta kasuwanci ko ta karatu ko ma wace iri ce ta arziki, wallahi tallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba sai idan ana zaman lafiya. Shi yasa Annabi ya hana al'umma shi, ya ce la tatamannaw liqa al'adu, ku daina ana zaune ku ce Allah ya kawo bala'i. Annabi ya ce fas'alullah al'afiya, ku dinga roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo zaman lafiya. Da haka wannan fas'alullah al'afiya da Annabi ya ce umarni, ku roƙi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo zaman lafiya. Hatimul Asam yana wata magana, yana cewa abu guda huɗu baka sanin suna da muhimmanci sai abu guda huɗu sun same ka. Ya ce na farko, idan kana matashi, kana saurayi, baka sanin yarinta na da kima sai idan tsufa ya zo maka. Na biyu, ya ce ba ka sanin cewa zaman lafiya na da muhimmanci sai idan an shiga tashin hankali da musiba. Ku duba kamar yadda zan zo in yi magana yankunan da aka shiga matsala a nan ƙasar tamu. Wanda ya samu kansa cikin irin wannan tashin hankalin shi zai faɗa maka bala'i da masifa da aka fuskanta, wanda har Bahaushe sai da ya karin magana ya ce wahala me yasa a kwana bayan sarka. Abu na uku shine ya ce ba ka sanin cewa lafiya na da kima sai idan rashin lafiya ya ainihin wato same ka. Don haka mutane yanayin yadda suke ganin Najeriya nan, zaman lafiyan da ake da shi ba a sanin cewa ni'ima ce, wallahi sai ta kubuce ga baki ɗaya ƙasar, an zo an shiga bala'i da tashin hankali wanda Allah ya kiyaye mu. Shine muke so mu ankarar da waɗanda za mu ankarar, don su Allah ya ɗora ma nauyi yanzu kafin abubuwa ya lalace. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine adalci ga kowane mutum. Muna goyon bayansa, mutumin da muke addini ɗaya da shi da wanda ba ma addini ɗaya da shi ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa ku ki musu adalci. Allah ya ce ala alla ta'dilu, ku yi adalci, yin adalcin nan shi zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Sannan wata ayar Allah yake cewa wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, ko da wanda za ku yi maganar a kansa yana da alaƙa da ku ta kusanci. Bigaddin nazar, da kau da ido, ba tare da addinin mutum ba ko yankinsa inda ya fito. A'a, mu ɗauki ƙasar a matsayinta na ƙasa ɗaya. Duk abin da kake yi na arziki a ƙasa, sai in tana zaune lafiya sannan abin da kake zai ci gaba. To a ƙarƙashin wannan, kiran da muke shi ne in ya tabbata cewa shi wato shugaban 'yan Shi'a na Zaria gwamnati ta tsare shi, bincike ya nuna cewa ba shi da laifi, to adalci shine a sake shi. Idan ko a bincike ya nuna cewa yana da laifi a cikin abubuwan da ake tuhumarsa, ga evidence, to abin da wasu ke faɗa cewa a sake shi wai saboda ana ganin shi zai kawo zaman lafiya, to wannan kuma zai buɗe ƙofar nan gaba duk wani wanda yake da mabiya a ƙasar ya tada rikici, ko da bai da gaskiya. Daga ƙarshe in ya san yana da wanda za su goya masa baya, dole a zo a yi masa abin da ake so, ko da ba haka gwamnati take so ba. Sai ya zamanto daga ƙarshe wannan mutumin ko dai ya zama suna kankan da gwamnati ko ya fi gwamnati fa, wanda kuma hakan ba zai taɓa haifarwa da ƙasar ɗa mai ido ba. Abu na uku, Da nake so masu saurare su fahimta shine, ya kamata musamman waɗanda suke hukkam ne, masu hukunci, wato shugabanninmu, su yi la'akari da abubuwan da suka faffaru a ƙasashe kusa da mu. Na farko, mu kalli abin da ya faru kwanan nan a Sudan. Mutane ne suka fara taruwa a fadar gwamnati kaɗan-kaɗan, wanda taruwarsu ya kai ga an yi yawan da daga ƙarshe wannan ya ja faɗuwar gwamnati. To wannan abin da shugabanni ke kallo yanzu, ni ba ciyaman ba ne, ba kansila ba ne ko ɗaya, kuma ba na tsammanin har in koma zuwa ga Allah zan yi ɗaya daga cikin wa'annan. Duk Bahaushe yana cewa duk yadda lafiya ta yi daɗi, to bata kai wa mai ita ba. Duk yadda gwamnati take da amfani a wajenmu, to amfaninta bai wuce kaso 2 cikin 10 ba. Kaso 8 cikin 10 su waɗanda suke shugabancin su abin yake wa amfani. To wallahi ko su ɗauki matakin da ya dace kan matsalar nan, ko na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ba tare da ginshiki ba, na rantse da Allah sai gwamnatin ta faɗi. Wannan abin da suke kallon sa suna wasa da shi. Wannan abin da nake faɗa ba wasa nake faɗa ba, ina faɗar sa ne gwargwadon tajribar da nake da shi na rayuwa. Misali yanzu, babban matsalar da take damun ƙasar nan, wacce aka ɗauki shekaru ana ƙoƙarin a magance ta, shekara 10, irin kwatankwacin bayanin da nake yanzu, Malam Jafar ya sha yi, yana cewa ga matsala bata wuce a ɗauki kofin ruwa a zuba mata bata mutu. Ya ce ya rantse da Allah in aka zira wa matsalar nan ido, wallahi nan gaba tankokin yaƙi ba za su magance ta ba. Kuma da aka zira mata ido, gashi ba tankokin yaƙi ba, har da jiragen sama an zo ba su magance wannan matsalar ba. To ya kamata su sani, wannan taron da suka basu suna yi a Abuja, su taru can, su taru can, na rantse da Allah in aka basu suka yi taro da yawa, yawan ya kai yawan da ba za a iya control ɗinsa ba, to daga ƙarshe abin da ƙasashen duniya za su fara kiraye-kiraye shine waɗanda suke shugabanni ne su sauka. Wanda kuma na san duk yadda gwamnati ta rufa ma ragowar mutane asiri, ba ta kai rufin asirin da su waɗanda suke kan mulkin take musu ba. Shi yasa na ce ko gwamnatin ta ɗauki mataki ko ta faɗi. Mun ga abin da ya faru a Sudan kwanan nan, wanda shi ya jawo faɗuwar gwamnati. Mun ga abin da ya faru a Siriya na kashe-kashen mutane. Mun ga abin da ya faru a Yaman. Sannan mun ga abin da ya faru a Libya, ita kanta Boko Haram da irin wannan matakin ta fara. Sannan shi wannan shugaban da ake tsare da shi, maganan cewa karatun boko da aikin gwamnati a Najeriya kwata-kwata shi ya fara ta bayan Maitatsine a wannan karnin. Da haka wannan shine kiran da muke yi a wannan ɓangaren. Abu na huɗu da nake so mutane su sani, ya kamata duk wanda zai saurare mu yana musulmi asali ya san alaƙar Shi'a da abu guda 10. Abu na farko, alaƙar su da shirka da Allah. Abu na biyu, alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ɓangaren ƙarya, abinda annabi bai faɗa ba mutum ya jingina ya ce annabin ya faɗa. Abu na uku, alaƙar su da Ƙur'ani ta ɓangaren karkatar da fassararsa. Abu na huɗu, alaƙar su da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ɓangaren yi musu ƙazafi. Abu na biyar, alaƙar su da sahabbai ta ɓangaren zagin su da kafirta su. Abu na shida shine alaƙar su ta ɓangaren matan musulmi ta hanyar mutu'a. Abu na bakwai shine alaƙar su da malaman musulunci ta hanyar sukan su. Abu na takwas shine alaƙar su da zaman lafiya, shine tawaye ga shugabanni. Duk wata ƙasa da 'yan Shi'a suke kai, in dai wannan shugaban ba ɗan Shi'a bane, abu biyu: ko dai sai sun yamutsa ƙasar ba za ta zauna lafiya ba, ko kuma ya zamanto su kafa gwamnati a cikin gwamnati, kamar yadda ya faru a Lebanon, kuma wannan shine tunaninsu da mafarkinsu a Najeriya. Abu na tara, alaƙarsu da samarin musulmi shine ɓatar da su. Sannan abu na 10, alaƙarsu da shugabannin musulmi kullum shine zanga-zanga. Wannan shine alaƙarsu da wannan. Abu na shida, akwai munafukai daga cikin 'yan siyasa da suke ɗaure mu wannan abin gindi, da wasu daga cikin jami'an tsaro wanda suke da alaƙa da wannan aƙidar. To a cikin irin waɗannan halin da ake ciki, duk wani wanda yake shugaba ne musulmi bai da alaƙa da wannan aƙidar su yayi taka tsantsan. A iya ɗaukar ɗan sanda yana da wannan aƙidar, baka sani ba shine mai gadin ka, da shi za amfani da shi wajen nana maka wuta ka tafi lahira. To shi kanshi shugaba Muhammadu Buhari a irin wannan yanayin yanzu, wallahi tallahi sai an ba a hankali, sai an yi taka tsantsan. Sannan A ƙarƙashin wannan shine akwai gwamnati tana sane mutanen da suke taruwa a Abuja, akwai waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, shugabannin su shigo su zo su yi zanga-zanga, an sani da komai da komai, amma an kasa ɗaukar matakin da ya kamata a je an ɗauka. Ba sai na kira suna ba. Wayanda suke zuwa shugabanninsu su jagoranci tarurrukan nan, gwamnati na sane da shugabannin, sannan kuma tana sane da waɗanda suke sponsoring ɗinsu wajen yin waɗannan abubuwan. Ta ƙyale shugabannin, ta ƙyale waɗanda suke sponsor ɗin, suke ɗaukar nauyin su shugabannin. Wannan ko dai in gwamnati ba za ta iya ba, shikenan ta sake shi, sai kuma ta jira abin da zai biyo baya in ya tabbata. Mu muna goyon bayan in dai an bincika bai da ko laifi, bai komai ba, a sake shi, shine adalci. Dan kowane irin nau'in mutum ne bai kamata a tsare shi ba ba tare da haƙƙin ya cancanta a tsare shi ba. Amma bi gaddin nazari, duk ƙasar da ya zamanto wani zai yi ba daidai ba ya tabbata, sannan ya tada rigima saboda yana da magoya baya, kuma gwamnati ta yi masa abin da take so, to daga ƙarshe an buɗe ƙofar da gobe jibi duk wanda ke neman abu zai tada rigima kuma kube da gaskiya, kuma sai dole gwamnati ko ta mai abin da take so ko a ci gaba da yamutsa ƙasar, kuma daga ƙarshe ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Sannan abu na ƙarshe shine wannan kira ne ga malamai na musulunci ga baki ɗaya umuman. In na ce malamai na musulunci, duk wani malami da ba goyon bayan aƙidar Shi'a yake ba. Sannan ina kira zuwa ga malaman sunna khususan a keɓance, duk wani malami da ya san cewa shi ahlus sunna ne, to wannan ƙadiyya ce da ya kamata ya fito ya magana a kanta, ba ƙadiyya ba ce da ya kamata ya shiru. Bai yiwa lokacin zaɓe ku fito ku ce a zaɓuwa ne a daidai lokacin da ga wata matsala na faruwa wacce kuma za ta iya kai ga ruguza ƙasar gabaki ɗaya, kowa ya ja bakinsa ya shiru. Wallahi ina kira zuwa ga malamai da ɗaliban ilimi a wannan gabar, ya kamata su ji tsoron Allah, su fito kowa ya faɗi matsayinsa dangane da waɗannan abubuwan da suke tasowa wanda za su ruguje ƙasar nan. Kuma na rantse da Allah, wannan abin da ake ganin kaman wasa, idan ba ɗauki mataki ba, wallahi sai ya kai ga faɗuwar gwamnati. Da haka da shugaba Muhammadu Buhari da duk wanda suke cabinet ne na gwamnati, duk yadda gwamnati take da amfani ga ragowar 'yan ƙasa, ba ta kai ga shi kanshi ba da ragowar waɗanda suke mambobi ne na gwamnatin. Ko a fito a ɗauki matakin da ya dace, ko kuma na rantse da Allah gwamnatin sai ta faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mai tsare ƙasar mu. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Daga ƙarshe, bambanci tsakanin karantarwar sunna da karantarwar da ba ta sunna ba. Malamin sunna ko ya samu kansa a jarrabawa irin wannan, za ku ga bai zuga mabiyansa ya ce su je su tashi hankalin mutane. An tsare Malam Albani a nan ƙasar, irin su Malam Nazifi Inuwa wa irin su Malam Musa Lukuwa, da yawa an tsare su a nan ƙasar, amma ba su zuga mabiyansu ba, kuma suna da mabiyan cewa a tashi hankalin mutane. Wannan shi yake nuna wa mutane su gane bambancin karantarwa ta sunna da karantarwar da ba ta sunna ba. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Sannan kuma ƙungiyoyi irin su Amnesty da suke ta ƙoƙari, gwamnati in ta biya musu cewa wai abin da suke so shi za ta yi, wallahi wannan ƙasar za ta wargaje kuma ba za ta zauna lafiya ba. Da haka in kunne ya ji, to gangar jiki ya tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.